Sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa. Abin fahari, abin sha'awa al'adu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na al'adunmu. Masu kallo, kamar yadda kusan shirin al'adunmu shiri ne wanda kan zagaya domin kawo muku al'adu daban-daban, kama daga damben gargajiya, kaɗe-kaɗen gargajiya, nau'in abincin gargajiya, bukukuwan gargajiya, hatta da sanya tufafi na gargajiya muna kawo muku a cikin wannan shiri na al'adunmu. Masu kallo, kama daga nan gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare, mukan kawo muku wasanni da kuma duk abin da ya shafi al'ada. Kamar kullum, sunana Abubakar Adam Funtuwa wanda nake kawo muku wannan shiri a koda yaushe. Masu kallo, kamar yadda kuke gani yanzu haka a gidan dambe nake, inda ake buga damben gargajiya wanda muka saba kawo muku a kowane mako, a yanda mazaje ke baiwa hammata iska, kuma inda kake ganin matasan yan dambe daga bangarori daban-daban suke zuwa domin su baje kolin su ta nuna basirar su ta wannan harka ta dambe. Masu kallo, kamar da kake gani matasa a bayana sun tuɓe kuma kowa ya shirya. Ni ma a shirye nake, kamar yadda san cewa kuma kun shirya don ku ga suwaye da suwaye za su ba wa hammata iska, suwaye za su yi nasara, kuma suwaye za a yi nasara a kansu a wannan dambe. Masu kallo, kada a manta ina nan Nasarawa ne inda ake buga damben gargajiya a gidan damben Ɓamɓarewa. An nake cewa ku yi kallo lafiya, ni ma zan koma gefe, idan kuma shirin ya gama sai in dawo don jin yaya za ta kaya. Masu kallo, a ci gaba da kallo lafiya.
Lokacin da shagon Bahagon Gurgun nan yake haihuwar ƙauye ne, na riga na san lambobi iri-iri ga hanyar noma, saboda na san dauro yawa. Eh, na ga uban kutula yawa. Dogon Amadun Makera ba Aliyu na ɗan shago, ni abin da nake so so ɗaya nake sha'awa, maya guda nake sha'awa. Eh, lalle ba a gama Bagon nan Najeriya shi ne baki. Yalo ɗan Suru mai wando baki. Kai! Come on! A koma! Kai! Ciki! Yalo ɗan Suru, bagon nan Najeriya. Yalo ɗan Suru, bagon ɗan Najeriya.
Alin Tarara, ku ne layi sai ku yi hili. A dan nan kai ciki kuma kai ya sa kuma kai a dawo duru wannan kai. Come on, ba daɗi nama da kanwa. Yalo ɗan Suru, baban ɗan Najeriya. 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 Eh, dan ba su ya isa. Eh, garkuwar mai caji.
Wannan harkar da muke muna yi saboda ku ne. Ya kamata a ƙara musu ƙarfi. Sannan bayan haka, ina ne idan kana da masoya, shi ma yana da masoya. Bai yiwuwa haka kai mun laushi, ni kuma in zo zan rama ka ɗaga mun hannu. Ba zan yadda ba. Ina zuwa ka canza dabbar ka, na gaya ma tun ba yau ba. In ba ka samu ɗan gado mai imani ba, wani uban ka ne ci wallahi. Saboda kowa ƙoƙarin kowa yana ƙoƙari ya buge kowa ne. Kora musu ku je dambe. To, a ranar to Aminu Zaria ya ga za a buga Ilele, yana zuwa ceto. Inna lillahi, Aminu Zaria na kuka. Aminu Zaria na kuka. Aminu Zaria na kuka, ya riƙe laya a hannu. Buɗe in ba tsoro ba. Buɗe in ba tsoro ba. Buɗe. Da Allah ka daina wani tare tare, Allah ku da Allah. Na yi son mai faɗuwa ya faɗi. Yanzu yanzu babu haru Argungu. Babu haru Argungu. Ina ne. Koma da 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 ba jira ɗan kura ba. Ba jira, koma da gidan kokowa na Nijar, Najeriya ko an yi ba ta tasiri. To, yawa da kaina. A koma da koma da jira jira tana jira. Babu aure Argungu, wallahi idan kai wasa za a ga wasa. Wallahi iya ne. Wallahi banda kokowa, na gaya muku, banda kokowa. A gaba, a gaba, a gaba, a gaba mana, a gaba mana. Babu aure Argungu, yaya ne? Damban nan ga kaga Ilele. Ilele ya ce wallahi ba zai faɗi ba, bai faɗuwa. Ilele bai faɗuwa. Ilele ne ki faɗi. Ilele ne ki faɗi. Ana da basu, ana da basu, ana da basu, sun gaji. A ƙara musu ƙarfi, a ƙara musu ƙarfi.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda kuke ganin kowa ya tashi, mu ma mun tashi. Kuma ba ma haka ba, lokaci ya kawo jiki kamar yadda kuka sani. Masu kallo, kun ga dai yadda damben ta kaya a wannan waje. Kun ga yadda wasu suka je ƙasa, wasu kuma suka yi wanda suka je ƙasa, wasu kuma suna tafi, domin kuwa dama kamar yadda kuka sani kullum abin sa'a ne. In yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Kamar yadda wasu waƙan ke cewa, ɗan damben da baya faɗuwa ya zama wawa. Don haka mafi yawanci zan iya cewa wasu lokutan faɗuwa a dambe nasara ce. Akwai ranar da taka, akwai kuma ranar da ba taka ba. Gaba ɗaya a nan muka kawo ƙarshen shirin kamar yadda kuka gani, kuma kamar yadda shirya muku cewa a madadin abokan aiki da kuma zaratan yan dambe wanda kuka gani a wannan waje da kuma wanda suka tallafa wajen ganin cewa shirin ya kawo gare ku kamar yadda kuka kalle shi. Sai ni wanda ke shiryawa in gabatar a kodayaushe, Abubakar Adam Funtuwa, nake cewa a dakace mu wani makon ina za mu ƙara kawo muku wani sabon shirin na al'adunmu. Mu huta lafiya.